Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta na bin tsira na bin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wulakanci da ƙasƙanci da 'yan Najeriya ke fuskanta a ƙasashen waje waɗanda suke fita neman aiki. Abin ma ya wuce wulaƙanta su a waje har a cikin gida. Baƙo zai shigo Najeriya ba ɗan ƙasa ba, saboda kawai farin fata ne daga Turai ko daga wasu ƙasashe irin su China, ya zo ya kafa kamfani ya riƙa wulaƙanci ga 'yan ƙasar mu Najeriya, kuma hukuma tana gani. To yau dai tafiyar ta yi tafiyar da aljani ya taka wuta kuma dara ta ci gida. Waɗanda suke kunnan uwar shegu da haƙƙin talakawan Najeriya idan fararen fata sun wulaƙanta su a cikin gida, balle kuma a waje in sun tafi ƙasashen waje aiki ko wani abu makamancin haka, sai wulaƙancin ya shafe su, inda Mr. Roger Brown, shugaban kamfanin Seplat, wanda kamfani ne na man fetur, ya yi wa ita gwamnatin Najeriya, wanda hakan ya bayi ga ministan harkokin wajen Najeriya ya ƙwace ya soke bizar, wato izinin zama a Najeriya na shi wannan shugaban kamfani, wanda shi kansa kamfanin da ƙarshe aka ce ya ƙwace wato ko izinin kasancewarsa shugaban wannan kamfani. Na ci karo da wani takaitaccen bidiyo inda shahararren ɗan TikTok mai suna wato J Town, wato Aminu J Town, ya sanya bidiyon wasu mata ma'aikata waɗanda suke aiki a ƙasashen Larabawa, watakila Dubai ne na ji sun ambata, suke faɗin irin wulaƙanci da ƙasƙancin da suke fuskanta a ƙasar da suka je aiki da sauran 'yan uwansu, suna masu ƙara ba wa 'yan uwansu haƙuri akan tsangwamar da suke fuskanta. Bari mu fara da wannan bidiyon mu ga mu kuma saurari irin mawuyancin halin da waɗannan matasa suke fuskanta a irin waɗancan gurare.
Abin da nake kira ga iyayenmu mata, mu yi haƙuri da talaucinmu da yadda Allah ya yi mu. Saboda ba mu isa mu guje wa ƙaddarar Ubangiji ba. Tabbas ƙaddarar rayuwa ce take sa ya mace ta fito daga ƙasarta ta zo ta wani ƙasa domin ta ga ta rufa ma kanta asiri da kuma iyayenta. Amma menene mafi akasari hakan baya faruwa idan ka zo kana fuskantar ƙalubale daban-daban, iri-iri, fanni-fanni, musamman kuma na gidan aiki. Wannan shine wanda ejoji da yawa suna zuwa su yi watsi da 'ya'ya ire-irenmu, ana iya watsar da su, wanda gashi nan ni gani idan mu mun gani a nan Dubai, wanda sai dai a zo a motar iba in ta zo ta ebi mutum, a kama ka a kai ka sijin a ajiye ka, sanyi ya gama kumbura maka rayuwa, ya kashe ma rayuwa, sannan a maida ka gida yanda in ka tafi ba za ka yi lastin ba. Me yasa? Me yasa ba za mu so wa kanmu abin da muke so wa ƴan uwan ba za mu so wa ƴan uwanmu abin da muke so wa kanmu ba? Me yasa ba za ku so mana cancanta da kuma kyautatawa ba? A gaskiyar magana ba sa kyautawa. Sannan kuma ba dai abin da zan ce, ni dai ba zan ce komai ba. Na sani akwai kuma wadda za su ji kuma za su mu reply. To duk wanda ya mu reply ina daidai da abin da zan gaya masa. Na rantse da sun matala a wannan karan, duk wanda ya mu magana zan gaya, zan mai magana ni ma daidai da abin da ya faɗa. Shine kawai. Ita kuma wannan matar duk inda ta fito tsinanniya ce, kuma bata san darajar iyayenta ba. Sannan kuma menene irin su ne waɗanda ko da wani abu ya samu wani nasu a dalilin abin da suka aikata, ba za su ji komai ba, saboda duniya su suka sa a gaba. Duk mutumin da zai ɗau barkono ya zuba a idon mutum, kuma kina mace ina mace, ki ɗau barkono ki samu a idona, ba da wannan mutuwar zuciya, ba zan yi wannan ba wallahi, ko ta ƙarfi ko ta ƙarfin tsiya, ba zan yadda wata ta samun yaji a idona ba. Saboda me? Dan kin kawo ni, da kika kawo ni nawa kika bani? Daga kawo ni me kika mun? Kin kai ni aiki, baki san halin Larabawan ba ne. Kafin na zo ke kika zo, baki san halin su ba ne. Wani halin su ne baki sani ba? Me yasa lokacin da ake je gaban iyayena ko za ku je gaban iyayena ku yi magana za ku kawo ni wani gari aiki, ba ku gaya musu halin Larabawan ba?
Ni ba
Daga cikin Larabawa akwai waɗanda za su iya hukunta yar aiki, su sa ta ta faɗo daga saman beni, ta faɗo ta mutu ta rasa rayuwarta, babu damuwar ejan a ciki, ba ruwan shi. A lokacin da matsala ta faru da ke a gidan Laraba suka illata ki, a lokacin shi kuma zai ji ya yanke alaka da yan uwanki da kuma ke, ya ce shi ma bai san inda kike ba. Wannan haka ne maganan nan, kuma babu ƙarya, babu sharri, kuma babu tsoro a cikin lamarin maganan nan. Duk wanda ya yi a gaya masa gaskiya. Don girman Allah masu kallon mu, ku faɗa musu gaskiya ko da za su ji. Ku sani yanzu duk abin da kuka yi yanzu, daga cikin waɗanda kike mata azabar a gaban su, yan gindin naki su suka yi rakodin ɗinki baki sani ba, kuma suka tura a duniya. Ba za ki ji kunyar haka ba? Ko da ke dama ba mai kunyar ba ce.
Saboda duk mai kunya ba zai aikata.
To da farko abin da zan faɗi game da wannan, duk da yake mutane da yawa sukan ɗora laifi akan iyaye, to amma ni a wajena iyaye ba za a ce ba su da laifi ba, amma farko matakin farko hukuma ita ce take da laifi. Inda a ce ƙasar mu ta samar da aikin yi wadatacce, an samarwa da 'yan ƙasa walwala, tsadar rayuwa ta yi sauƙi, komai ya samu a ƙasar mu da sauƙi kamar da sauran ƙasashen duniya suke. Ko da abu da tsada a wata ƙasar zaka samu wato ku hanyoyin samun kuɗi suna da yawa yanda mutum zai iya samun kayayyakin masarufi cikin sauƙi. Da ƙasar mu ta yi mana wannan gatan, mun samu cikakken tsaro da aminci, to ba shakka da wahala ɗan Najeriya ya tafi gurin da za a riƙa masa wulaƙanci domin neman aiki. Abin takaici, idan ka je Saudiya, ka je Dubai ɗin, ka je irin su Oman da sauran ƙasashen da suke zuwa irin su wato Tunisia, kamar da kwanan da muka ana ta wulaƙanta baƙaƙen fata, duka in ka tattara su za ga mafi yawan waɗanda ke zuwa daga Afirka waɗanda suke aiki na ƙasƙanci, za ka tara ko da 'yan Najeriya ne ko 'yan Nijar. Me yasa ƙasashen nan guda biyu, Najeriya da Nijar, suka fi ko ina a Afirka shiga irin waɗancan guraren da ake wulaƙanta mutane? Na'am, za ka iya cin karo da Bangalai, Sudanai da sauran 'yan ƙasashen duniya sun je kamar wato ko 'yan Indonesia da sauransu suna aiki a irin waɗannan guraren, amma kuma kaga ana musu wulaƙanci irin wanda ake wa 'yan Najeriya ko 'yan Nijar da wahala. Kuma tsakanin Najeriya da Nijar ɗin ma za ka tarar 'yan Najeriya sun fi kowa fuskantar ƙalubale sama da ainihin sauran. To menene ya haifar da haka? Kaga in ka duba abin da hankalinka za ka gane cewa wato shugabanci ba na gari ba, da matsaloli da ake jefa Najeriya dare da rana ƙasashen waje suke ji, wannan ya taimaka wajen idan mutanenmu sun fita sun je can su fuskanci tsangwama. Sannan mawuyancin halin da ake ciki a Najeriya yana ƙara taimakawa wajen matasa su riƙa tafiya ƙasashen waje neman aiki. Wannan hakan zai sa su yawan da za a gane cewa yunwa ce ta koro su. Musamman za su je a gansu duk a rama a ƙeƙashe, kwana biyu sai ga sun mulmule sun yi ɓalɓal da su. Kaga wannan ba za mu taɓa fita daga wannan matsalar ba sai ranar da hukumomin mu suka ji tsoron Allah suka gyara tsarin 'yan ƙasar mu. To yan uwa, abin takaici ba wannan ba, a cikin ƙasar mu ma Najeriya mutanen mu ba su tsira ba. Ta yadda aka gayyato fararen fata suka zo suka gina kamfanoni a ƙasar, kuma aka ba su dama suka zauna zama na dirshan ta yadda suna iya wa 'yan ƙasa abubuwan da suka ga dama. So da yawa za ka ci karo da fararen fata 'yan wasu ƙasashen, duk inda za su tafi suna da escort, za ga sojoji da ko 'yan sanda suna musu rakiya, duk da yake su ɗin daga ɓangaren su sukan ɗauki haya ne domin tsaro, kasancewa sun je ƙasar da ba tasu ba. To amma abin da ya shafi kafa kamfanoni da suke yi da samar da masana'antu, kuma ya zama suna da izza a ƙasar suna abin da suka ga dama, wannan shine babban abin kunya wanda bai kamata a ce a ƙasa irin tamu ta Najeriya an yi haka ba. Ko da wani kamfani zai zo ya kafu a ƙasar mu Najeriya, dole ne kamfanin ya kiyaye sharuɗa da ƙa'idoji da haƙoƙuwan 'yan ƙasa. Ba mu ce gwamnatin Najeriya ba ta da wannan tsarin ba, to amma akwai mamaki abubuwan da ke faruwa. Zaka ji irin waɗannan fararen fatan, ka tattaro leburori waɗanda suke aiki a kamfanonin su, ka sha mamakin irin wulakanci da tsangwamar da suke fuskanta. Na ci karo da wani takaitaccen bidiyo na matashin nan Abis Fulani, yana magana akan Mr. Roger Brown, shugaban kamfanin Seplat Energy, wanda aka tuhume shi da tozarta 'yan Najeriya da kin ɗaukar su aiki game da yin watsi da gayyatar da gwamnatin Najeriya ta masa domin jin tattauna da shi akan abin da ake zargin sa da shi, wanda hakan ya bayi ga korar shi wannan shugaban kamfani. Maganganu ne masu kyau da na ga ya kamata in kawo muku su dan su zama hujja, su haska muku abin da na ambata a baya cewa duk wulakancin da al'ummar mu za su fuskanta a ƙasashen waje laifin hukumomin mu ne.
Shugabannin Najeriya sun fatattaki, sun yi wajarar da wannan baturen shugaban kamfanin Seplat CEO saboda an kama shi zargin kabilanci, wariyar launin fata a Najeriya. Waɗanda ba sani ba, Seplat yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanonuwan fetur a Najeriya. Kun gani Total, NNPC, Shell, Chevron. Na farko shi baya son aiki da 'yan Najeriya a kamfanin. Ya zo ƙasar mu ya tarar da arzikin mu kuma ya ce baya son aiki da mu, sai dai ɗauko tura su yi aiki da shi. Na biyu, kamar yadda na gaya muku, ana zargin su da wariyar launin fata. Ya ba wa turan da ke aiki da shi a kamfanin power suna wulaƙanta 'yan Najeriya a ƙasar su. To shine fa federal government ta gayyace shi da ya zo a yi zama da shi. Kun gani, discriminating against Nigerian employees, kuma akwai several witnesses, an gani da ido yana yi. To shine fa baturen nan ya kunnan uwar shegu da su. Kun gani, two invitations ya ki zuwa, kuma ya ce ba ma ya gari, kuma bacin an san da cewa yana garin Abuja ya ki zuwa. Kuma bugu da ƙari ana zargin wannan baturen da riƙe takaddun sai da zama na bogi, ya shigo da turawa ba a ƙa'ida ba suna aiki. An gayyace shi ya ki zuwa. To shi ko honorable minister ya gano da cewa continued stay in Nigeria is contrary to national interest. Bai isa ya zo ƙasar mai raina mana hankali ba, shine nan aka masa wutar aka kwashe takardun shi na zama ɗan ƙasa. Kafin ka ce mai su ma kamfanin Seplat ɗin suka canja shi. Amma fa wani hanzari ba gudu ba, wasu mutanen a social media suna ganin da cewa fa wannan abin da wulaƙanta 'yan Najeriya da yake a wajen 'yan Najeriya ya koya. Domin a Najeriya idan har kai ba dan wani ba ne ba, aiki ma ba za ka same shi ba, sai dai kaga ana yi.
Duk wata ofa ko wani aiki da yake mai tsoka a Najeriya sai dai ga dan wane ko dan wance a wajen. Ayyukan wahalan kuma marasa gaɓu-gaɓun sai a raba 'ya'yan talakawa. Suka ce to kuma dan Bature yayi sai kuma ku ji haushin shi? Suka ce kamata a cire connection a Najeriya, kamata a ce ƙoƙarin ƙarancin ne su kai ka matsayi. Ko ma dai mene wannan hukunci da aka ɗauka akan wannan baturen yayi wa mutane da yawa suka nan gaba ba su yi na mutane ba. Shin me ra'ayinku dangane da wannan hukunci? Allah ya samu dace.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Duk da yake a ƙarshe mun ji matakin da gwamnatin Najeriya ta ainihin wato ko ɗauka na wato soke bizar shi wannan mutum. Ba shakka ta kyauta a nan gurin, amma abin tambayar a nan shine, me yasa da irin tsangwamar da 'yan ƙasa suka fuskanta a ƙarƙashin sa ko kuma nuna wariyar launin fata da yake yi ga 'yan Najeriya tun farko ba a ɗauki mataki a kansa ba? Na samu cewa kusan shekaru 3 kenan yana aiki a matsayin shugaba na wannan kamfanin. Kuma tsawon wannan lokaci haka 'yan Najeriya suke fuskantar wannan matsalar. Kuma an jima ana kaiwa gwamnatin Najeriya ƙorafe-ƙorafe a kansa. To ƙarshe dai an gayyace shi saboda ya ƙi amsa gayyatar gwamnatin Najeriya, ƙarshe aka masa wannan hukuncin. Ta iwa da ya amsa zai iya zuwa ya kawo wasu shubohi 'yan ƙanƙana, ya kawo wasu 'yan maganganu ko wasu abubuwa, ƙarshe sai ka ga ya sha, ya ci gaba da aiwatar da abubuwan da yake aiwatarwa a ƙasar mu Najeriya. To gaskiya mahukuntanmu ya kamata su gyara tsare-tsarensu. Ya zama dole haƙƙi da amana da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗora a kansu na talakawa su tsaya tsayin daka wajen sauke waɗannan amanoni. Duk mutumin da Allah ya ɗora masa nauyin al'umma ya tozarta sa, ya tozarta wannan al'ummar, to shi ma Allah ba zai ƙyale shi ba sai ya tozarta a duniya da ranar gobe alƙiyama. Saboda haka wannan ya isa misali akan cewa duk matsalolin da waɗannan 'yan aiki ke fuskanta a ƙasashen waje baya rasa alaƙa da mugun shugabanci ko kuma rashin kulawar shugabanninmu akan mu. Da haka shugabanninmu suka fara ba da mu, dole ƙasashen duniya za su rena mu. Wace rana ce Najeriya za ta yi daraja idan mutane matuƙar shugabanninmu ba su gyara takun su sun gyara tsarin su ba? Mu talaka daga ɓangaren mu kullum rudan mu ake da cewa mu fita mu yi ƙuri'a, mu fita mu yi kaza, mu kwaci yancin. To amma matsalar da muke ta fuskanta, ko da an fita an kada ƙuri'a, akwai zarge-zargen cewa magudi yana shigowa. Wanda talaka suka zaba bai zama dole shi za a naɗa matsayin shugaban su ko jagoran su ba. To haka abin dai duka babu abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ubangiji da kansa ya kawo mana gyara. Sannan mu ma mu yi ƙoƙari mu gyara halayen mu, mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji subhanahu wataala. Hakan zai taimaka mana wajen Ubangiji ya taimaka mana akan duk wanda zai zama mana matsala ko ya zama azzalumi mai cutar da mu a matsayinsa na wanda ya hau kan kafaɗar mu wai shi shugaban mu ne. Amma game da abin da ya shafi iyaye, ba shakka iyaye suna da laifi wajen tura ƴaƴayensu su tafi ba tare da wata kulawa ta musamman ba zuwa irin waɗancan gurare, musamman ya mace. Sai dai kuma idan muka duba kamar yankunan da ta'addanci ya ci su, ta'addanci yayi yawa, aka tura 'yan mata ko samari suka gudu can, kaga riba biyu, an tafi aiki kuma an samu tsira daga fitintunu da ke yankin. Kaga wannan ba za ka tsangwami iyayensu ba. Haka kuma guraren da talauci yayi yawa ta yadda babu aikin yi, wata macen ta gwammace da ta je ta riƙa zina ta samu kuɗi da za ta ci abinci, ta gwammace ta je ta aikatau ɗin, in ya so a zage ta a ci mutuncin nata, in dai za ta samu abin da za ta rufa kanta asiri ta yi kawo da iyayenta, falillahi alhamd. Duk da yake ta san cewa a can ɗin ma bata tsira daga zarge-zargen masu zargi ba, da watan da ta san zuciyar ta fes ba ta aikata komai, alhamdulillah. Irin su suna nan birjik, kuma na san da yawa daga cikin su suna tare da mu suna kallon mu, ba su je wannan gurin sun aikata alfasha ba, sun kiyaye mutuncin su, sun kare a ainihin wato ko mutuncin iyayensu, sun tsaya tsakaninsu da Allah suna aiki. Daga lokacin da kuma aikin su ya kare, za su haɗe nasu ya nasu, bayan sun samu abin da suke so su koma ƙasashen su, wasu su yi aure, yayin da wasu kuma za su koma su ci gaba da yin karatu. Magana ta gaskiya, duka abin da dole a riƙa sara ana duban bakin gatari, matuƙar akwai hanyar da za a ba a samu mafita a Najeriya, ba sai an tafi wata ƙasa ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da mana gamna tare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.